Kuma hankali da fitra as-salima, hankali ingantacce ba zai tabbatar da wannan ba. Domin me? Waƙi'i na nuna haka. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Malaman falasifa sun tabbatar ma duk mantiqin salim, hankali ingantacce, in ya tabbatar da cewa lallai wanda ya samar da kaunu, ya samar da ita, imma inda suka yi saɓani an illa ne ko bi gairi illa, cewa wanda ya samar da ita ɗin nan guda ɗaya ne rak, guda ɗaya ne rak. To in ko guda ɗaya ne rak, dan me kuma hankali ya tabbatar da wannan, ya kuma shari'a daga Allah zai zo ya zama da ya rusa da'awan annabawan gaban shi, sannan kuma ya rusa abin da hankali ya tafi? La, adalcin Ubangiji ya fi ƙarfin wannan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana kuskuren da ya faru a wannan littattafai ta Injila da Attaura, kuskure ne na mabiya da suka canza aƙidun annabawansu. Don haka ya wajaba a al'umman da suke bibiyan wannan littafin a yanzu su gane kuskuren, su gyara, bal su ije wannan littafin masu su karɓi abin da littafin ya faɗa na bushara da Annabi Muhammad da littafinsa Alƙur'ani da sunansa ta Annabi Muhammad, su riƙe wannan, Allah zai ba su lada biyu. Kamar yadda Ƙur'ani ke gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ya ku wanda kuka yi mummunai, kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da annabawan Allah, ku gaskata Annabi Muhammad. In kuka yi haka, ya ku Banu Isra'il, Allah zai ba ku lada biyu: ladan kun bauta masa a tsohon addini, ga kuma sabon addini kun yi riko da shi, kun gaskata shi, shi ma Allah zai ba ku lada. Da haka Alƙur'ani ke gaya mana: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid fa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana duk wanda suka yi aqidatu tathlith, suka ce Allah ɗa, Allah uwa, sannan Allah uba, waɗannan gaba ɗaya Alƙur'ani ya kora imaninsu, ya ce ba musulmi ba ne, domin ba aƙidan Annabi Isa ba ne. Domin aƙidan Annabi Isa ya ce: ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Aqidan Annabi Isa shine aqidatu tauhid. Ku ko da kuka shigar da wannan aqida ta taslifi, to ku tabbatar ma kun koru daga imani da Annabi Isa da imani da littafin Annabi Isa na gaskiya, ballantana ku yarda da Sayyiduna Rasulullah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Kaga Alqur'ani dan ya nuna mana tsananin korewa ma min ilahin. Wannan min din a wajen malaman nahwu za ta iya zama min za'ida, amma menene ghardu na itiyani biha? Watan ta'kidun nafi, ba fa wani wanda ya sifanta da rububiyya, uluhiyya sai Allah shi kadai, dan shine alwahidul ahad alfardu samad. Allah irin wannan mimun min din tana zuwa alai wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ko kuma alaysa Allahu bikafin abda, kaga ga wata banan, wa ma rabbuka bi zallamin, kaga ga wata banan. Duk waɗannan ba'un din sukan iya zama wa za'ida wanda suke shiga khabaru laisa. Amma menene ghardu minhum? Al-ghardu minhum a wajen malaman balaga tsananin kore ma Allah wannan abin. Watan da mutum zai ce Allahu laysa Allahu kafiyan abdahu, jumla mustaqima, amma bata kai wani jumlar da aka ce alaysa Allahu bikafin abda, domin wanda aka ce bikafin tafi kore ma Allah duk wannan misali ababen. Alaysa Allahu bi zallamin lil abid. Allah duk waɗannan min ɗin nan tadullu ala azzaida, sannan tadullu ala nafi. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid fa in lam yantahu amma yaqulun, idan fa ba su bar wannan da'awan ta'addudul ilah wanda suke jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Allah, malamin balaga sai ya ce maka, me yasa Qur'ani bai ce la yamassahum ba? Inda an kuddima, watan ubbira bil mudmar fi makan al mazhar, da an gabatar da damirul mudmar akan mazhar, sai mu ce eh, Da dalalan wannan jumlan bata kai ƙarfin wanda aka bayyana sunansu ba. Inda aka bayyana sunansu, la in lam yantahu la yamassanna alladhina kafaru, alladhina kafaru ɗin nan ya fi ƙarfi, ya fi a kawo damiri a wajen, domin a nuna musu lallai azaban Allah da fushin Allah zai fada akan wanda suke shirka ga Allah subhanahu wataala. La yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Allah, minhum azabun alim. Min a nan min bayaniya ce, ba ana nufin min watan wasu daga cikinsu ba ne. Idan ka ce min tab'idiyya, to wasu daga cikinsu, kana nufin ka ce wasu daga cikin masu aqidatu taslis ɗan aljanna ne? Kaga ma'anan ya bata ma'anan Alqur'ani. Don haka minhum a nan min bayaniya ne, ai minhum, su ɗin dai waɗanda suka zama Kirista masu wannan aqida. La yamassanna alladhina kafaru minhum, su ɗin dai, azabun alim, azaba mai raɗaɗi sai ya same su. Allah, shi yasa zaka ga irin wannan yana zuwa kamar a ƙarshen Suratul Fathi, Allah yana gaya mana akan kima da value na sahabban Annabi Muhammad. Muhammadur Rasulullah alladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari rahma'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wanda yake da tashabbus na nifaq ko wani mummunan aqida, in ya zo sai ya ce ai an ce minhum, daga cikin sahabban ne, sai mu ce mishi ka jahilci Alqur'ani da lugha. Domin me? Wannan Alqur'ani inda yake cewa la yamassanna alladhina kafaru minhum, min a nan ba tana nufin ba'diyya ba ne, wasu daga, a'a, su din dai bayaniya ce. Za kuma ka iya samun shi, Alqur'ani yana gaya mana cikin Suratul Hajji: fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawla zur. Menene rijsa minal awthan din? Minal rijs din daman shine din da wasan din ne. Minal awthani din, ai ar-rijsu shi ake nufi a nan shi ma. Dan haka min bayaniya ne. Shi yasa wancan Alqur'ani da ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, ai su sahabban dai, ba ana nufin wasu daga cikin su ba ne. Minhum, su sahabban nan, sahabban Annabi Muhammad, jumlatan ɗinsu mu'addaluna da min qibalillah. Duk wanda ya ce yana kokwantan adalar sahabbai, to ya gyara Alqur'ani. Alqur'ani ya yi masahabbai komi, kuma ba ka da abin da za ka iya, domin saboda tsarkin zuciya irin nasu. Su ba su suka fara cewa sun yadda da Allah ba, imani suka yi, suka yi ta aiki, sai da Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Sannan Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum, ya ƙara wanke su ya ce ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Ba al'umman da aka yi ma wannan gatan sai sahabban Annabi Muhammad. Don haka sahabban Annabi Muhammad khututul hamra, wasu jajayen layi ne, wanda ya taka su zai taka Alƙur'ani, wanda ya taka Alƙur'ani ya bar addinin Allah. Don haka dole ne waɗannan ba wai magana ne na tarihi ko na sira ba, la, wannan taɓa su taɓa aqidan al'ummar la ilaha illallah. Don haka ya wajaba abin da suka faɗo da yadda suka nakalto mana shari'an Allah, ya wajaba mu tabbatar da adalan da Allah ya ba su, mu karɓa shari'an da suka zo mana, domin su ne watan wakilan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taɓa su ɓata Alƙur'ani ne, ƙaryata su ƙarya Allah, ƙaryata Allah da manzansa ne. Ina fata mun fahimta. Don haka la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lallai azaba mai raɗaɗi sai ya samu waɗannan masu aqidan at-taslis wa iyadu billah, wanda ba shine aqidan Annabi Isa ba. Bismillah.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Allah, Qur'ani ya zo yana afala yatubun, al-istifham al-ghardu minhu at-ta'ajjub. Allah, abin ban mamaki, Ku da kuke da wannan, kun ce ku ne hawariyun, ku ne kun ce ansarullah, kun kama kanku suna iri-iri, kun zo kun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Duk jimla ta taskiya ta tsarkake kai kun ba kanku. Mu kuma qur'anin mu yaki ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mu a musulunci mutum bai tsarkake kanshi ya ce shine nagari, shine kaza, shine Allah. Shi yasa qur'ani ya naƙasha ku ya ce to falima yu'adhibukum bi dhunubikum, wanda kuka ce abna'ullahi wa ahibba'u, duk da mu a aqidar mu ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, ku jingina mishi buluwa. To amma kuma qur'ani ya ji bi ma'ana sallamna lakum jadalan, to falima yu'adhibukum bi dhunubikum. In mun ji sallamna lakum jadalan da'awanku, amma ya aka yi kuma yake azabtar da ku da zunubinku? Dan alhabibu la yu'adhibu habu ya habibahu, masoyi bai kona masoyinsa. To kuma yasa ake kona ku? Kaga ashe da'awanku ta batila ce, ƙarya ce. Don haka aqidan ku ba aqidan annabawan ku ba ne, bal kuna bin wasu mutane ne munharifun wanda suka canza aqidan ala tawalil ayyam, bisa ne jebantan ranaku. Ai watan zamani ya fara nisa, aka samu wasu suka shigar da aqidatu tathlis da aqidan irin abubuwan da kuka shigar da shi, ku kuma kuka zo kuka runguma. To ga yanan alquran, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna bi Allah. Abin ban mamaki, mamaki ga mu halitta, ku kalle su ku yi mamakin su, me zai sa ba za su tuba ga Allah ba? Su ije wannan aqida, su ije wannan Old Testament da New Testament, tsohon alkawarin su da sabo, ga alqur'ani wanda ma farraqna fil kitabi min shay, ya hada aqidunku na gaskiya, ya hada, ya nada shari'anku, sannan ya kawo abin da ya fi shari'anku sarki sauƙi da walwala. Domin mu alqur'anin mu ya zo ne li sa'adatil insan. Alqur'ani ya zo don ya sauƙaƙe ma ɗan adam rayuwa ne, ba ya zo don ya takura shi ya tsananta mishi mane. To ku ije Bible mana, ku rungumi alqur'ani wanda ya girmama ku, ya nuna ku mutanen kirki ne, ya nuna aqidar ku ta ƙwarai, ya nuna yadda za a yi mu'amala da ku, ya nuna abubuwa da dama, ku kuma wanda mu ba mu samu kun nuna mana irin wannan ba. Sannan ya yi wajabta ma mai bin sa dan tsananin adalci ma, daga cikin sharaɗin imani da alqur'ani kai imani da annabawan banu Isra'ila jimlatan wa tafsila. Ko me yasa ba mu samu irin wannan abun ku ba? La afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba kwa ije waɗannan mu'taqadat din naku wanda da annabawan ku ma za su gani za su yi faɗa da ku, su ƙi ku, ku ije shi mana. Afala yatubuna ila Allah, ku tuba ya zuwa ga Allah, wa yastaghfiruna, ku nemi gafaransa. Allah, limadha ubbira bil jumlati al mudara'a? Me yasa aka kawo jumla da yatubuna wa yastaghfiruna? Listihdarul hal, listihdarus sura, dan a zo maka da suran yanda abin yake. Dan har yanzu kiristan da ke kan wannan aqida da wanda zai zo ya ije ya tafi, ya ije ya rungumi aqidar la ilaha illallah. Shi yasa alqur'ani bai ce istaghfaruhu ba, a'a, sai aka kawo jumla mudara'a. Har yanzu dai kofan Allah na buɗe ne gare ku ya ma'ashara kirista, ku ije shi, ku ije aqidan taslis, aqidan cross, ku ije shi, ku ije aqidan duk wani cewa jingina ma annabi Isa. La, annabi Isa ya zo da aqidan tauhidi ne. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ku ije ku tuba ya zuwa ga Allah, ku karɓa aqidan la ilaha illallah. Wallahu ghafurur rahim. Idan kun karɓa aqidan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai, zai gafarta muku, ya maida ku mutane nagari. Baicin haka ma zai ba ku ladan wancan addinin da kuka yi, wanda kuka yi kafin ku zo ku rungumi musulunci. Don mu haka adalcin musuluncin mu yake. Allah karimi ne, zai karrama ku da irin wannan. Allah ka sa mun dace. Bismillah.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لكم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Allah, Alƙur'ani ya ce kun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Isa ko daga cikin ƙudurarsa, ya yi Adamu mafi girma daga cikin ƙudurarsa, ya yi Hawwa'u abin ban mamaki da al'ajabi. Ya ce duka waɗannan da kuke gani Allah ya yi ne don ya daɗa tabbatar da mu akan aƙidan tauhidi, mu ƙara imani, mu gane Allah ɗaya ne. Allah, to in ba ku gane mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah, idan jumla ta fara da nafyu sai aka samu mene? Istisna. Ko kuma ta fara da sharaɗi aka samu istisna, domin da jumlatu shart da listifamiya sharikan. Idan ta fara da haka tana nufin mene? Shi fa ba kowa ba ne illa rasulun. Wani hanya ne a wajen malaman balaga, yana daga cikin hanyoyi guda huɗu, uslubul qasr. Mal masihu ibn Maryama illa rasul. Shi fa Annabi Isa ba kowa ba ne face annabin Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Daman ya gaya mana cikin Suratu Maryam: inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah, wannan Annabi Isa ya faɗa yana shimfiɗan jarirai. To don haka yanzu da ya girma ya ƙara bassa mu wasa muku abin ya buɗa, ya kamata ku gane mal masihu ibn Maryama illa rasul. Allah yana son ya ɗauko shi daga inda kuka je kuka kai shi, ba shi ya kai kanshi ba, uluhiyya da rububiyya, ya ce Allah ya kawo shi ubudiyya, yake muƙamin ubudiyya. Don haka mal masihu ibn Maryama illa rasulun, kaga shi yasa aka yi masa tanwini. Mad dilalatu tanwin? Allah, malaman balaga sai su ce maka dilalatu tanwini yadullu ala tafkhim wa ta'zim min sha'anir risala. Watan Annabi Isa, mal masihu ibn Maryama illa rasulun, shi fa ba wani ba ne illa wani babban manzo ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Shi kenan, ubudiyya ne sannan kuma da risala a cikinta. Kenan ubudiyyan tana da wani kambi da daraja ta daban wanda ta fi ordinary mutane. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Watan shi mahaifiyan shi ta kasance mai gaskata ɗanta ko kuma mai yawan imani da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu subhanahu wa ta'ala ya saukar mata. Don haka wa ummuhu siddiqa. Kenan siddiqa, shin mahaifiyan Annabi Isa ne kadai siddiqa? La, an samu wasu daga cikin bayin Allah muminai mata. Kenan kamar Qur'ani yana so ya ce mana yanda ya ce Annabi Isa mujarradun abdun ne rasulun, to ita ma haka mahaifiyar Annabi Isa ita ma tana ƙarƙashin ubudiyya ce da sifa na girma wanda Allah ya ɗora akan ubudiyyan, shine matsayin siddiqiyya wanda Allah ya baita kamar yadda ya ba wasu mata ya ɗaukaka su. Kaga an ɗaukaka Annabi Isa da nubuwa, an ɗaukaka mahaifiyarsa da matsayin ta siddiqiyya. Allah, amma kana ya akulani ta'am. Allah, jumlan nan tana nufin mene? Annabi Isa da annabi da mahaifiyansa Maryam dukansu suna cin abinci. Ka taɓa ganin wanda ya sifanta da rububiyya ko uluhiyya ya dawo yana cin abinci? Ba rabu ba ne, ba kuma ilahu ba ne. Amma in ilahu ne baya ci, baya sha, bayi bukatuwa, kuma kowa da komi yana bukatuwa zuwa gare shi, domin shi razzaqun ne zul quwwatil matin. To yaya za a yi ku jingina ma Isa wannan? Kana ya'kulani ta'am, da shi da mahaifiyan tasa duka suna ci, kenan mabukata ne. Ya za a yi Allah ya zama mabukaci? Idan ya zama mabukaci, shauran bayi su kuma mai kenan? Suna mabukata ne, shi mabukata. To kowa zai zama ilahu ne? Ta'addudul ilah la yumkin, hankali ba zai gaskata wannan. Na fata mun fahimta. Haka nan kuma shari'a ba za ta yarda da wannan abin da kuke da'awan shi ba. Kana ya'kulani ta'am. Malaman falsafa suna cewa duk mutumin da zai ci abinci, in dai zai ci, zai iya shan ruwa. In ko ya sha ruwa sai ya yi bacci. Duk mutumin da ya yi bacci ko sai ya mutu. In ko za ku kawo mana wanda bai ci ba, bai taɓa sha ba, bai bacci ba, to sai mu tsaya mu ga cewa ya fita daga cikin bashariya, ba ubudiyya yake ciki ba. Amma tunda yana ci, yana sha, kuma ya yi bacci, to lazim zai mutu. Kuma mu rabbuna la ya mutu.
Wa huwa hayyun alhayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Shi Allah rayayye ne dawwamamme, ba mutuwa ba a jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin da mutuwan da komi shi ya halitta. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashe mutuwan ma samar da ita, shine wanda ya samar da mutuwa, shine ya samar da rayuwan. To kun ga mu Ubangijinmu baya sifantuwa da ubudiyya, bai buƙatuwa. Amma wanda zai ci ya sha ya bacci, mutuwa za ta zo kan shi. Don haka ba ran da za a ce Ubangiji ya mutu. Ku ko naku gashi ma kuna jingina mai Annabi Isa cewa ya mutu, kuma ƙarya ne, ba mutuwa ba ne. Alƙur'ani ya ce bar rafa'ahu Allahu ilai, kuskure ne a aqida, Allah ya ɗauke shi ne. Kaga wannan sifan yana nuna muku waɗannan mutanen biyu ba mujarradin yana rayar da mutacce ko kuma an halicce shi ba tare da uba ba, baya mai da shi daga ubudiyya zai zama uluhiyya ko rububiyya, baya yiwuwa. Domin an ba wasu irin shi, an ba Annabi Isa, an ba Annabi Musa. Shi idan yana raya mutum ne, Annabi Musa sanda ne fa, ba mai rai ba ne. Shi ko asalin ɗan adam menene? Rai mai rayayye ne asalin shi. In ya mutu wani lalura ne ta hau, mutuwa bijirowa take yi. Amma sanda fa abu ne wanda non-living thing ko in ji yan boko, abu ne ba shi daga cikin sahan masu rai masu motsi, kawai dai gayi nan ne sanda. Amma ya riƙi sanda ta zama mai rai, ta motsi, ya ce mata yi kaza, har ta hallaka wasu, ta zo ta nuna gaskiyan annabin Allah, ta nuna sanda ta iya zamowa maciji, ta nuna tana tabbatar da aƙidan Allah ɗaya ne. Sai kai ɗan adam da Allah ya fifita ba za ka iya gane Allah ɗaya ba ne? Idan Annabi Isa ya a wannan ne, idan kuna tunanin an yi shi ba uwa ba uba afwan, shi ne ya sa ya zama mu'ujizan da ya zama da shi ila. To Adamu ba uwa ba uba, Hawwa'u ba uba ba uwa afwan. Ko wanda aka yi shi an haife shi ne a cikin min sha'ani ya mace, tana duk ya mace ana halittanta da mahaifa a cikinta. To shi kuma Annabi Adamu da aka cire Hawwa'u a jikin shi ba ga uba ba uwa, waye fi kan cancanta in wannan ne ya riƙi uluhiyya ko rububiyya? To amma duk ba su yi wannan da'awan ba. Ya shi bai wannan da'awan ba, yana cewa ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku kuma kuna zuwa kuna faɗin wannan. Don haka aqidan nan ba aqida ce ta kurakurai, ba daidai ba ce, kuma ba za ta kai mutum ga yardan Allah ba. Don haka ya kamata su dawo akan wannan aqidan, su riƙi aqidan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Su riƙi aqidan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In ka tsaya ka duba zaka ga a musulunci ya fi kowace al'umma adalci. Yanda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, yanda Allah ya ije mu a umma tsaka-tsaki, haka aqidan mu yake. Zaka ga aqidan mu ba wuce gona da iri, ba kuma gazawa. Misali idan ka ɗauki aqidan Yahudawa, me Yahudawa suka ce? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Uzairu mujarradin bawan Allah, waliyin Allah, mutumin kirki, kawai suka ɗauke suka ce sun bai da shi ɗan Allah. Kaga sun yi zalunci. Sannan idan ka dawo Masiha, in ka dawo wajen Krista, su ma za ka ga menene suka yi. Kaga su can Yahudawa sun yi mene? Sun tauye kiman Ubangiji. Saboda menene? Wanda ya yi Uzairu ya yi ku ya komi, sannan ku ɗauka kuna ganin kamar cewa Uzairu ne ma ke taimaka mishi, ku ce ai shi ɗan Allah ne, wa iyazu billah. To in kuma ka dawo wajen, kaga sun tauye. Idan ka koma wajen Yahudu, wajen Kristoci, na ɗaya dai ga tauyewan, sun jingina mishi bunuwa, sun ce Isa ɗan Allah. Sannan sun mai da Maryam Allah, kaga sun wuce gona da iri. Sannan sun ce Allah Allah, kaga kowannen su an samu ifrat wa tafrit. Ifrat a ina? Wajen kassara kiman Ubangiji kamar yadda Yahudawa suka yi. Tafrit, go wuce gona da iri a aqidan Kiristoci. To amma aqidan musulmi ba jimin qul huwallahu ahad Allahu samad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, shi kaɗai ne abin nufi da buƙata, shi kaɗai ne mai amfanarwa mai cutarwa, shi kaɗai ne zai iya baka aljanna ko wuta. Kuma lam yalid, bai haifa ba. Kaga kamar wannan ayar tana raddi ga wane? Kiristoci ko kuma Yahudawa da suka ce mene? Ya Uzairu dan Allah ne. Lam yalid, Ubangiji bai haifu ba. Don mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Ko Ma takhadha Allahu sahibatan wala walada, Allah bai da mata. Walam yakul walam yulad, ba a haife shi ba. Kaga raddi akan wane? Aqidan kiristoci da suka ce an haifi Allah. Dan haka walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da tamka. Wannan shine tsananin adalci. Kaga gaba ɗaya la ifrata wala tafriqa a aqidan musulunci. Ina fata mun bayyana. A shi afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Mal masih ibn maryam, annabi Isa ba kowa ba ne illa rasulun, ba ce wani babban manzo. Kad khalat min qablihi rusul, irin shi irin shi irin shi da dama daga cikin annabawa sun wuce. An yi annabi Nuhu, an yi Idrisu, an yi Hudu, an yi Salihu, an yi Lut, an yi Ibrahim. Duk waɗannan masu kira ne zuwa ga Allah. Dan haka qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa, ma mahaifiyarsa mace ce ta gari mai gaskata dukkan abin da Allah ya aiko annabi Isa da shi. Wa ummuhu siddiqatu kana ya'kulani ta'am, su suna masu cin abinci, suna da nau'i na gajiyawa ta bashariya. Kana ya'kulani ta'am. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat. Alqur'ani ya ce abin ban mamaki, duba yanda muke yin musu bayani filla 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 filla. Kalli yanda ayoyin Allah ke kaiwa da dawowa. Sun manzur anna yufakun. Alqur'ani ya ce Allah ka ƙara duba, ka ƙara mamaki, ba wai bayyanawan ba ne ma abin mamakin. Unzur anna yufakun, ka duba kuma yanda duk da wannan bayanin kuma suke juya baya, su ba alƙur'ani baya, su ƙaryata alƙur'ani, su ƙi imani da annabi Muhammad. Yanzu wannan ya dace mai hankali ya wannan? Ya kamata masu wannan littafai su tsaya su duba girman Allah, su karanta littafansu, su karanta alƙur'aninmu, su gano me alƙur'ani yake nufi da su. Ba alƙur'ani baya nufin kowa da cin mutunci da aibantawa, sai dan ya ciro shi daga kuskuren shi ya mai da shi cikin shiriya da daidai. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Unzur, ka duba yanda alqur'ani ya aqafi da summa, dan a nuna maka in ka duba wannan yadda muke musu filla filla da ayoyi, to zuwa kaga kuma abin ban mamaki, to zo kaga wanda ya fi shi mamaki, kau da kan da suke yi su bijire ma gaskiya, su kawace ma da'awan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su gane, ko kuma Allah ya datar da mu. Bismillah.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. القرآن me yasa alqur'ani da'iman da wannan sura za mu zo, wannan suran za mu koma suratul an'am, za a ɗau majal mai girma ana bayani filla filla akan ilmu tauhid, akan jadal na tauhid. Me yasa qur'ani ke yawan ma'anan kawo ma'anan istifham? Saboda hankali ya fi fisguwa ya zuwa gare shi, ya fi tsayawa ya lura, ya hankaltar da abu. Shi sa alƙur'ani ko da yaushe za ga yana yi. Nan ma alƙur'ani ya ƙara ya ce ata'buduna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa samiul alim. Ata'budun, yanzu kwa hankalinku da tunaninku da irin masaniyanku yadda muka yi muku filla-filla da ayoyin alƙur'ani da misalai da hankali, sannan ku baiwa annabi Muhammad baya, ku ƙaryata annabtansa da ƙur'anin nan nasa, kuma ku zo a ta'buduna min dunillah, ku bauta ma wani Allah, halittan Allah irinku bawa. A ta'buduna min dunillah. La, wannan istifham a nan kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-majazi, al-ghard minhu ay al-inkar. Al-qur'ani na inkarin bautan da zaku yi. Ata'buduna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Allah, limadha qaddima ad-darru ala an-naf'i? Me yasa alqur'ani bai ce ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum naf'an wala darra? Saboda shine ahammu. Dan adam ya fi gabatar da abin da ya fi jin tsoro kafin abin da zai sama. Galiban ɗan adam ya fi jin tsoron da ka ce mishi ga wani alkhairi, zai ce maka to ba matsala a ciki. Kaga yana gabatar da tsara kanshi kafin ya samu maslaha. Shi yasa malaman usulul fiqh Allah ya saka musu da alkhairi, suke cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Ka'ida ce usuliyya, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ka kauda barna kafin ka samu amfani. Kakka ce a'a, ka je neman amfani ka rusa, ka haifar da barna. Wannan ya saba ma hankali, mantiki da shari'a. Ina fata mun fahimta. Wata ya saba ma hankali da shari'a. Shi za Alqur'ani ke amfani da shi a taɓi hankali, a taɓi, sannan sai an caza ka akan hankali, sai a ɗora maka shari'a. Don haka Alqur'ani, kaka zo ka ce a'a, Alqur'ani baya kulawa da hankali. La, manzo Allah yana gaya mana kullu mauludin yuladu ala alfitra. Duk dan adam ana halittar shi ne akan me? Fitra ta addini. Watan hankalin shi ya tabbatar ma ba zai iya karyata shari'an Allah ba, sai dai iyayen shi su kiristantar da shi ko yahudantar da shi ko kuma majusantar da shi. To nan Qur'ani na gaya mana ata abuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran. Yanzu kwaje ku bauta ma wani Allah wanda menene? Ma la yamliku lakum darran, ba zai iya kare ku daga cuta ba, wala naf'an, ba zai iya kawo muku wani abin amfani wanda zai tserar da ku duniya da lahira ba. Yanzu ya dace ku bauta mishi, ku mai da shi abin bauta? Ina ce wanda ya fi dacewa a bauta mar shine man yamliku darran wala wa naf'an a lokaci ɗaya, wanda zai iya sa cuta ya warkar ko? Alladhi khalaqani huwa yahdin, walladhi yumituni thumma yuhyin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Wannan shine aqida ta ƙwarai, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa a cikin suratul Shu'ara. To yanzu sai ku je ku bauta ma wannan mutumin? A kaga kenan hankali zai zo ya ce maka la, ba za mu bauta ma wannan ba. Idan dai ba naf'u ba darru a tare da shi, bai mallakan waɗannan, to ba ilahu ba ne. Amma ilahu shine yake iya mallakan waɗannan kuma ya amfane ka duniya da lahira. Shi kuma wannan baya iyawa. To in kuma ya iyawa, kuma ku zo ku bauta mishi, kaga ya zama da'ufa talibu wal matlub, shi rauni ku rauni. Don haka bai dace ku bauta ma Isa ɗan Maryamu ba. Yesu Almasihu bai dace a bauta mishi ba. In za ku faɗi, Jesus. In za ku samu wannan, Jesus. La, Jesus ba zai iya kare ka daga wannan ba. Wa zai iya kare ka? Allah, wanda shine alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan shine aqida ta ƙwarai ko? Wa thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Da cuta ya same ku, ga wa kuke komawa? Allah. Dan haka Jesus ba zai iya kare. Jesus was Christ, Jesus was Christ ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Ku riƙi aqidan Jesus shine mene? La ilaha illallah. Gaskata Allah shi ɗaya ne, sai ku ƙara da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Shi kenan ka samu zaman lafiya da Allah. Na fata mun fahimta. Don haka ga yanan ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Kuna bauta ma wanda bai iya mallakan cutarwa ba, kuma zai iya amfanar da ku ya warkar da ku daga duniya har lahira. Allah, me yasa Allah yana tabbatar da sifat ne na Allah? An shigo janibin sifat. Shi sa Allah ke cewa ba wanda zai iya wannan sai shi. Ina fata an fahimta. Allah ko kuma ya zamana ata'buduna al-ajiz. Yanzu sai ku bauta ma wanda yake gajiyayye akan samar da annafu wa dar. Ga Allahu huwa sami'ul alim, wanda shine jin shi wanda ya kewaye daga dukkan komi abin da kuke yi, ganin shi kuma ya kewaye da ku, ilimin shi ya kewaye. Allah innahu bi kulli shay'in muhit. Yanzu sai ku bar wannan kuma ku je ku yi ma wannan. Kaga a nan istifhamu inkari, al-ghardu minhu, abin da ake so a inkar taubihi, a faɗakar da su wannan fa bai dace ba sam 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 sam. Dan haka ku dawo aqidan tauhidi, ku kudurta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai ku samu daidaito da Ubangiji mahalicci. Ina fata an fahimta. Dan haka wallahu, Ubangijin da za ku bauta ma, huwa sami'ul alim. Allah shine mai ji ba da kafafen kunnuwa ba, mai gani ba da ƙwayan idanuwa ba. Ku ko wanda kuke bauta ma, mai ji baya gani sai da ƙwayan idanuwa, wanda baya ji sai da mene? Sai da kunnuwansa. Shi kuma Allah subhanahu ta'ala, Allahu an zalika uluwan kabira, yana ji ne da ji irin nasa wanda da ko'ina, kuma jinsa ya fi ƙarfin irin wanda talikai suke yi.
Don haka wallahu sami'un alim, Allah shine as-sami'u al-alim, wanda shi yafi dace yake mallakan cutarwa da amfanarwa, shi yafi cancanta ku bauta masa. Allah ya sa mun dace.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. To, Alƙur'ani yana daga cikin manhajin shi fi da'awa. Yanzu an ɗauko aƙidan waɗannan mutanen. In mu kuka lura da mu a Suratul Ma'ida, an kawo mana tasalsul, yaya za mu yi mu'amala da su, yaya za mu yi mu'amala da su ta janibin rayuwa, a janibin wajen ibada, ya za mu fahimci Banu Isra'il, Kiristoci da shauransu, ya mu'amalan mu, ya wane ne. Sai aka ɗauko mana aƙidunsu, aka bijiro mana da da'awan annabawansu, aka kawo yanda annabawansu suka tafi suka bar shari'an Allah, da yanda mabiya bayansu, khalaf ɗinsu suka zo suka canza aƙidan, suka cusa ma wasu, da yanda wanda suka zo a baya kuma suka rungumi wancan mara kyau ɗin, suka bar wanda asalin fiya aqidansu wanda annabawa suka zo da shi. Yanzu Qur'ani ya gama naƙashe wannan, za a ije ta wannan janibi, za a koma kuma wani janibi mai a ja hankalin din mai hankali. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Yanzu menene ba a so? Al-ghulu fil aqida, ba a san wuce gona da iri. Kenan mu aqidan mu zai zama la ifrata wala tafrit. Imam Hujjatul Ghazali Abu Hamid, Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya kara masa yarda, yana da yawan kawo irin wannan akan bincike akan aqida. Yake ce aqidan musulunci la ifrata wala tafrit, ba kwanjale, inda aka ce ka yi ka rage, ko kuma ka je inda aka ce tsayanan ka wuce gona da iri. Ba a yi, ba a zankan a addinin musulunci. Yanzu Allah zai kira su, ku tsaya a inda Allah ya tsayar da ku, inda annabawan ku suka tsaya. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ya ku Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, ya ku Kiristan duniya, la taghlu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri akan aqidanku da ibadunku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, shine ko wala na la taghlu fi dinikum wala tattabi'u ahwa'a qawm. Na to la tattabi'u, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaqi, kada ku bi wuce gona da irin da iri ghayra alhaqi, face sai ku rungumi aqida ta gaskiya, addini aslan fiya addini wanda annabawan ku suka zo muku da shi, shine addinin tauhidi wanda suka kira zuwa ga Allah. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kada ku bi sauye-sauyen san zuciyan waɗanda suka zo bayan annabawanku, suka canza muku addini, suka canza muku alƙibla, maimakon ku bauta ma Allah kuka ga kama bautan wani Allah. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl, tun kafin a aiko annabawan kuma waɗannan batattu ne. Nan Alƙur'ani yana son yayi mana mai iltifat, mu koma baya. Tun kafin a aiko Annabi Isa an taɓa samun mutanen da suka shigar da son zuciyarsa a da'awan wasu annabawa, shine qad dallu min qablu, kafin watan a aiko Annabi Isa. Wa dallu wa adallu kathiran, bayan kuma an aiko Annabi Isa wasu mutane suka sa son zuciyarsu, su ma suka yi koyi da waɗancan batattu. Wa adallu kathiran, suka batar da yawa daga cikinku akan aqida mai taslis, Allah ɗa, Allah uwa, Allah uba. Shine aka kawo cross. Jiya mun magana da irin ruwayoyi da cin karo da suke yi da junansu akan cewa cross ɗin wani iri ne da menene. Abin da zai nuna maka cross dai, aqidan cross ba matabbatacce bane, muttarib jiddan, bai inganta ba. Allah la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa, ga nan iri iri.
Roman Catholic, Anglican, Orthodox da shauran waɗannan. Kafin ku an samu Yaqubiyawa, an samu Malakaniya, an samu waɗannan, duk waɗannan jinsin su ne. Qad dallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Sannan bayan ɗaukewan Annabi Isa da Allah ya ce ban rafa'ahu Allahu ilai, kuma sun ci gaba wa dallu an sawa'i sabil, sun batar da mutane daga tafarkin da Annabi Isa annabin Allah ya ɗora su. Domin inda za ku ji tsoro, abin ban tsoro a lamarin aqida da tauhid, tun Annabi Isa na nan da rai shi ba aka fara wannan fada yayi ba ji ba gani. Ka duba da yanda yake gaya musu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Tun idan shi ba yake gaya musu, la, ni ba ba Allah ba ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya ma Allah shirka a ibada ko a mu'amala ko a wani abu, duk abin da ya shafi addini, to wannan faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Annabi Isa ne bai faɗi wannan. Kuma za a zo inda Allah zai kawo Annabi Isa ranar tashin alkiyama, zai ce a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce ma mutane ittakhiduni wa ummiya ilahaini, ku riƙe ni da ni da uwata su mu zamo abin bautan ku ba Ubangiji ba? Me yake cewa? Shi ma barranta kan shi ke yi. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Kaga amma idan farkon wannan, a wannan ayoyin da muka fito, shi ma abin da ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. A can ma a ƙarshen Ma'ida abin da Isa, Annabi Isa yake kafa hujja da shi kenan. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, kenan ban gaya musu ba sai abin da ka umurce ni da shi. Menene abin da Allah ya umurci Annabi Isa da shi? Shine ya tsaida aqidan annabawa, ita ce la ilaha illallah, ɗau kaɗaita Allah shi kaɗai. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Haka Salih ya ce, haka Hud ya ce, haka Nuhu shi ma ya ce. Kenan shine aqidan annabawa. Illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabb wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim. Allah, kai ka san halin da ne fama da su tun ina cikin su. Falamma tawaffaitani kunta raqiban alaihim, law kunta alaihim raqiba, law kunta an falamma tawaffaitani kunta anta falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Lokacin da ka ɗauke ni kuma sai ka zama kai ne mai lura da duk ababen da suke yi. Kaga Annabi Isa duk yadda zaka kuɓutar da shi a nan, ya barranta kanshi daga waɗannan mutane, daga wannan aqida. Dan haka shi yasa bai rage mishi komi a wajen Allah ba. Yana nan a matsayin shi na abdun nabiyyun mursalan alladhi uhiya ilayhi. Yana nan a matsayin shi na manzo bubba, bal ulul azmi min ar-rusul. Kaga ashe in aka jingina ma mutum wani abu a matsayin shi mai da'awa zuwa ga Allah, in ya barranta kanshi, in ma ya faɗa ko ya rubuta ko ya nuni akan haka, ba shi da alaƙa da shi, domin mutanen nan ba ya halicce su ba. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya aiko shi ya zama annabi ne, in alaika illa al-balagh. Kenan shi nashi isarwa, ba tilasta ma waɗannan mutanen ba, yayi bakin gwargwadon shi, su kuma ga yadda suka kasance. Don haka Alƙur'ani yake gaya mana. Wa dallu kathiran, suka batar da mutane da yawa akan aqidan taslis, aqidan Allah da Allah uba, Allah uwa. Wa dallu an sawa'i sabil, a bayan shi ma suka ƙara halakar da mutane, wa iyadu billah, suka kuskure ma watan manhajin da'awa ta annabin Allah Annabi Isa, wanda ita ce tauhidi. Allah ya ganar da su, mu kuma Allah ya daɗa tabbatar da mu akan tauhidi, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu saurari tambaya. Amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya. Akwai tambaya ta farko, mai tambaya na cewa don Allah malam, ya halasta a bisa nassin hadisi ko aya mata su fita sallar janaza?
Ya halasta mata su fita sallan janaza bisa nassin hadisi ko aya? To su lamarin mata a addini ya kamata mu sani, da mata da maza a addini duk hukuncinsu ɗaya ne, sai inda shari'a ya bambanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya inganta a gare shi Ya ruwaito, Imam Bukhari ya ruwaito, ashabu sunan sun ruwaito. Manzo Allah yana cewa innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Lallai mata 'yan uwan maza ne, uwa ɗaya uba ɗaya, duk abin da Allah ya ɗora ma wannan ya ɗora ma wannan, sai inda ya bambanta. Ina fata an fahimta. Abin da ke faruwa, zuwan mata su fita su je sallar janaza ba komi ba ne a shari'a, mubahi. In sun fita sun je, in dai abin da shari'a ya hana an hannu, ba laifi a shari'a. Misali, ba cuɗayyan maza da mata, ba a tsayawa misali su ya zamana kuma ana zama su suna kallon mata, maza na kallon su, kuma ya zama wani abu zai iya shiga. Dan Alqur'ani ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ya ce qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin. Idan akwai kyakkyawan tsari, za su tsaya nesa ga maza, suna gama, ana gama sallan nan su juya su tafi abinsu, kamar yadda muke gani a ƙasashen Larabawa inda suke da wayewan addini, misali kamar irin a ƙasar Misra, har a masallacin Azhar muna yin irin wannan da su. Za ga masallaci ga can ana yin sallah, ba ma za ga su ba, sun fita sun tafi abinsu. Babu laifi a shari'a. Ina fata an fahimta. Amma ya zamana ne su fito, in ya zamana sun fito din ya zama wajen cuɗuwan maza da mata, to kaga wani abu ya shigo. Ko kuma ya zama dandalin sai sun fira, ai ba mu ga mijin wance ba, ai mijin wance ma, ai ba mu ga mijinki ba, to bari in nemo shi a waya, ta kama wannan. Kaga wannan ya zama shirme kenan, sun shigar da wani abu kenan. To wannan shine abin da zai sa a ce ka su fito. Amma fitowansu babu komi a shari'a. Kuma abin da ya kamata mu jama'a mu gane, shi sallan janaza addu'a ce ba, musamman mu a mazhaban Imam Malik, sallan janaza du'a'i ce. Shi addu'an nan idan ta zauna a gida tema wannan mamacin addu'an nan, te masa wannan, fa hasanun, abu ne mai kyau. In ta zo nan ne te mishi, fa hasan, ba matsala ba ne. Amma ku lura, Imamu Ahmad yana ruwaito hadisi a Musnad nashi, ya ce sai na Rasulullahi yana cewa ya mace duk lokacin da take banta ta ɓoye kanta a wajen ibada, lokacin ibadanta ya fi quality a wajen Allah. Watan mace yayin da ta ɓuya kanta ta yi sallah a gida, ya fi ta ce za ta fita. Yayin da a gidan ma ta shiga ɗaki ta yi, ya fi a ce ta fito waje. Kenan koyaushe ana son su rinka ɓoye kansu, suna suturta kansu. Amma idan ya zama na fitanta zai zama alkhairi, a samu yawan masu addu'a da shauransu, wane ne, a yi tsari su zo su yi, ba matsala ba. Ina fata an fahimta. Kuma a irin wannan matsalan duk Allah ba a faɗa, matsala ce fiqhiyya. Fiqhiyyan ma mun mutaakhira jiddan mu ga irin mu, wanda yayi daidai da wasu abubuwa na al'adunmu. Ina fata an fahimta. Wanda za su fita su fita, amma su ji tsoron Allah, su yi tsari kada watan haramci ya shiga ciki. A gaya musu cewa da sun yi su tafi abinsu. Wanda kuma a'a suka ga cewa su zauna a gida ne su yi addu'an, duka ɗaya duka ɗaya ne. Wannan addu'a za su yi, wannan addu'a za su yi. Don haka ba matsala ba ne da zai sa al'ummar musulmi su yi faɗa ko su raba kansu da shauransu. Duka dai du'a'i ne. Manufa dai shine Allah ya yi ma wannan mamacin gafara, ya gafarta masa. Ina fata mun fahimta. Wallahu a'lam.